Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuadu Umar. Gabanin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun baya duka. In kana buƙatar wannan shirye-shirye mu, ka hawo kan wannan site nan ka same su. In kana kuma saurara, sai zamana kana da wani opinion, wani contribution educative, in muka buɗe phone lines, kana da dama ka yi kira, ka zo ka faɗi wani magana ɗaya ko biyu. Amma ka tuna, Qibla FM ba a kira gaya, Qibla FM ba a zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya, ba kuma rubutowa gaya. Qibla FM, ko menene da za ka kira ka yi, ko ka rubuto, ko ka shigo ka zo ka faɗi, to ya kasance ka shirya magananka sannan ka zo. Kar ya zamana ka shigo gonan Fuadu Umar kuma ba ka sa takalmin ƙarfe ba, kaya ya sauke ka. Domin nan ba mu kame-kame, muna faɗin gaskiya ne, mu ajiye magana, mu warware magana, mu tankade gaskiya, mu ajiye maka on the plate, mu serve maka, kai kuma ka doki wannan education nan, ka come to your own conclusion, ka come to your own conclusion. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, bawan Allah nan wanda shekara ɗaya da sama ke ga da aka daure shi a kurkuku, aka kawo wani wild accusation, allegations against him, aka ce wai ya zage Manzala sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bai yi ba, kuma gaskiyar magana hujja ta nuna bai yi ba. To amma ana cikin cin wannan case ɗin nan ba kare ba, sai yau aka samu wannan breaking, wato maganan da yake ya fito. Wannan malami ya ce wai ƙungiya Ashabul Kahf, wannan kungiyan nan wai ya dissolve, ya shutting shi down. Wannan magana ya confuse mutane, amma menene details nan? Ku gyara zaman ku yanzu nan, ku kira kuma brothers and sisters, ku ga musu muna nan kai tsaye on Qibla FM. Za a fito da maganan nan black and white, za a je maganan nan komin daci, maganan nan in gaskiya ne za mu faɗi. Let's go, yanzu yanzu nan mu je mu yi maganan nan. Ka kira brothers and sisters, ka gaya musu kar su yi wasa a yi wannan shiri, a ba su labari daga baya. Ya kamata they ready to go. A shirye muke, ina ce mu go, mu go on, mu go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Brilliant. Na take seat, na take seat nan, na ce kuma da kuke sauraron mu kuma kun take seat. To muna ce muku welcome once again. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, babban malamin nan, bawan Allah wanda ke Kano State, Nigeria, wanda shine shugaba na Ashabul Kahf. Wannan wani makaranta ne, wannan makarantan shi ya kafa makarantan da almajirai suke karatu, wanda yake ya gano addinin Musulunci, wato Allah da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan makarantan kuma well over a decade da aka kafa ana karatu, suna da headquarters daga Kano, Nigeria. Suna da very strong kuma wato shance almajiran wannan makarantan suna nan ba cikin Kano kawai ba ko cikin Nigeria kawai ba, a wajen Nigeria da kuma wajen Africa suna da almajirai wanda suke dokan karatu wurin nan, bi ma'ana nisa da kusa kenan. Makarantan, influence wannan makarantan ya cross teku, ya tafi kenan fa. Abin da yake an shuka shi daga Kano, Nigeria, ya zo cross kuma teku. Mutane kuma cikin makarantan ba wanda za ka je ka tadda su suna zaune cikin makarantan kawai ba, amma in za ka duba yawan almajiran nan da yake sun bayyana, sun wasu ƙasashen duniya, sha ce maka sun click millions, sun click millions. Nan yana gwada maka karara kaman akwai wani abun da yake suna fahimta a bakin Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Akwai wani abun da yake suna fahimta duk lokacin da yake yana karantar da su. To shaka waye gari yau shekara ɗaya ba shi nan, Yana kurkuku. Ina ce kun san abin da ya sa aka tafi da shi kurkuku, kuma ana cin wannan case ɗin nan ba kare ba, ana cewa a faɗi a faɗi for over a year. Da yake wannan kurkuku, almajirai suna samu su kai mishi ziyara. In suka tafi ziyara, wani lokaci mutum ɗaya ne zai kai mishi ziyara, shi kadai zai nemi lokaci ya kai ma malamin shi ziyara, ko ya kai ma Sheikh Abdul Jabbar ziyara. Wasu kuma sai su tattaru in a group su je su kai mishi ziyara. To, yanda abin yake kenan, yana samun ziyara sosai. Kowa kuma da ya zo ziyaran shi da abin da yake kawo shi, da abin da yake zuwa ya faɗi mishi. Shi kuma kamar da kuka sani yana kurkuku, ba a waje yake ba. Shi yasa maganganu abubuwa da dama yana ji ne, ana zuwa faɗi mishi ne. Aka faɗi mishi, in yana da wani shawara ya bayar. Wani lokacin ya ba da shawaran shi, wani lokacin ya ce a wani, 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 ku zauna tare, ku yi tattaunawa, ku fahimce wannan abin, ku samo bakin zaren abin. Kun she ba su wani instruction, magana na ilimi, na hikima, she ba su, sai su tafi da shi. Wani lokacin kuma bayan sun ba shi magana, sai ya ce ya yi tunanin maganan nan, da yake bayan Allah ba su gaggawan magana, ya yi tunanin maganan, ya so next visit ya ba su shawara. Yana da different ways da yake yana engage almajiran shi. Wannan information da yake yana nan available to Qibla FM ya nuna haka nan. Kuma almajiran shi sun yadda da shi, sun yadda da adalcin shi da leadershipin shi da yake nan makaranta tare da su, babu wani rarrabuwa, babu wani saɓani, babu wani na ce kace, duka sun yarda da shi. Amma bayan an kai shi kurkuku, gaskiya da ni da kai mai sauraro ko masu sauraro muna jin maganganu tsakanin almajirai, fadace-fadace, saɓani, maganan abaici, jejjefa ma juna, wato fadan shugabanci da sauransu. Wani su zo su ce su sun ja kansu, sunan kungiyansu kaza, ka ɓangare kaza. Wasu kuma su zo su ce su kuma su ne kaza, wasu kuma su zo su ce su ne kaza. Alhali lokacin da shi Sheikh Abdul Jabbar yake tare da su ba yin haka nan. Information ya nuna ba yin haka nan, tafiya ɗaya ne, tsintsiya ɗaya ne, babu wani rarrabuwa, babu wani fada na shugabanci, ba yin wannan. Amma shaka waye gari gashi nan ana yi. To wannan abin da ake yin nan, Sheikh Abdul Jabbar hankalin shi ba shi kwance, hankalin shi ba shi kwance tun lokacin da yake ji almajiran shi wani da wani suna fada, wani da wani sun ce wani kaza ne, wance da wance sun ce wani kaza ne. Kuma ga case ɗin da ke kan shi fa jama'a, yana nan. Kana bacci a taye ka ce malam za a kai ka kotu, ka je ka sai gaba alkali, a kuma kama ka, a sa mota a kawo ka, ana shuttling shi back and forth. Amma wani lokaci kaɗan da zai samu ya huta, she ka ga an kawo mishi iri wanga, wato maganganun da yake yana ci mishi rai, yana ci mishi rai. To yau da aka kai mishi ziyara daga kurkuku, information ya nuna karara wasu group of senior wato students na Sheikh Abdul Jabbar ya faɗi musu, ya gaya musu, listen, shi Allah da ma'aiki su ke gaban shi. Cece kucen yayi yawa, wani wani wani, abubuwan da ake yi, abin da ake kiran Ashabul Kahf, abin da yake so fahimtar da su, abin da ake kiran Ashabul Kahf nan da aikin da ake yi cikin, to abubuwan da daman da yake jin nan ba aikin nan kenan ba, ba aikin nan kenan ba. Wannan aikin nan Allah da manzon Allah ne, amma abubuwan da yake ana jan hankali shi kai, yake ci mishi rai, yake gan kaman bai kamata ba, Amma gashi nan complain left, right, left, right. Ya ce la, ba shi ne Ashabul Kafin ba, ba shi ya sa aka kafa wannan makarantar Ashabul Kafin ba. Yana musu bayani, yana musu bayani, yana son su gane inda wa'annan ƙananan magagganu da wannan magagganu na shugabanci, magagganu na wato wani da wani za su yi fada kan wani abun da yake bai shafe Allah ba, bai shafe ma'aiki ba. Za ta gadaman position, shugabanci, leadership, da ta gadama a bata juna, a kwaba ma juna laka, a yi ma juna sharri, a wato grupin ga almajiran su turn against wa'anga, wa'anga su yi kaza kai. Indirectly wanda suke karɓan kuɗi, wasu abinci suke ci, kuɗi suke karɓa cikin wanga abin duka, abubuwa da dama wanda yake son su fahimta ba Allah da annabi nan kenan ba. In dai wannan abin ne za su ci gaba su yi, shi suke son su yi, to ya shut abin nan down. He's not a part of wannan abin nan. He's not a part of it. Shi ne abin da ya inform kuma bayanin da yake son ya yi ma mutanen nan. Kuma kaɗan da suka shaida maganan shi, ba da su kawai yake ba, yana magana da duk wanda ke makarantar na Ashabul Kahf. Yana son su gane kamar shi, he's not corrupt. Shi kuma bai son fitintunu, bai son saboda wato wannan tafiya ka zo ana abin da ake nan ba shi cikin tsarin nan, wai ba shi ciki, wai it's wrong. Bai son wannan abin nan, saboda shi ne ya shut abin down. Kuma wannan da ya ce ya shut shi down yana da ma'ana da dama da yawa, domin nan mun fahimce abin da ya pushing shi ya ce ya close abin nan down. Mun fahimce cikin bayanin da yake yi da sauran sura, kana ganewa kaman bai son anything corrupt, bai son abin da yake wato bai kama da Allah da Annabi ba a zo ana gamawa cikin makarantar. Bai so wannan, bai son wannan abin nan. Yana son fact a yi shi saboda Allah da Annabi. To shi ne abin da ya inform wannan frustration da ya display yau daga wannan wurin nan lokacin da aka kai mishi ziyarar nan. Shi ne shi ya sa ya ba da wannan maganan. Kuma maganan nan, komin yanda kake son ka jujjuya shi ka aje shi, bottom line ya ce ya shut shi down. Amma is it permanent? Domin wasu abubuwan da yake yana ci mishi rai, abubuwan da yake a ganin shi a yi Allah da Annabi ne kamata yi, wani fadace-fadace na shugabanci, wani domin ka duba corruption dai ana yi corruption cikin bayan tun lokacin da aka kai Sheikh Abdul Jabbar kurkuku. Wannan ko ka ki kaso ka san ana yi. Akwai waɗanda yake sun mai da kansu banki ne, a karɓi kuɗaɗen da yake malam, in aka karɓi kuɗaɗen aka zo ana maka lissafin shaka gana wani abu daban. Wasu ma sun doke shi kamar aikin su kuma ne za su ta karɓan kuɗi da sunan Ashabul Kahf su ci, amma su ce wasu na karɓan suna aiki. Wato kowa da irin abin da yake yi. Akwai bayin Allah wanda yake ba su san Sheikh Abdul Jabbar ba, suna nisa. Duk lokacin da suka samu kaɗan saboda Allah da manzon Allah, in ana yin abu sun saka wani abu ciki, aha, da niyya abin zai amfani waɗanda saboda su ake karɓan, wanda saboda shi ake so a yi taimakon, sai ka zo ana wani abu daban. To ire-ire wanka abubuwan duka yana tarnish imaging mutane, yana tarnish kuma imaging wato a ƙungiyar da ake yi da shi, yana tarnishing shi. Shi yasa shi Sheikh Abdul Jabbar yana da foresight, ya fahimce kaman a'a, in dai wannan abubuwa ne, then he's not gonna be a part of it. Amma in dai za a yi shi kaman yanda aka haje abin a yi, then he's a big part of it. Shi a ci gaba da tafiyan nan. Shi yasa in ka duba, in other words, ka fahimce kamar maganan da ya faɗi nan conditional ne, conditional ne. Bi mana inda an back off a yi abin nan the right way, then it's a good thing. Amma inda an proceed, to wannan statement nan yana apply. Yanda ni na fahimci abin nan, kaman conditional ne, ba kaman permanent decision ba ne. Amma out of frustration dai ya shut abin nan down yau. In kuma permanent ne, more details ya fito. Zaka kuma ka argue ka ce permanent ne, domin bai ce ya wato ya yi shi temporary ba, bai fari haka nan ba, ya shut abin nan down. Shi yasa it's up to waɗanda yake suna nan close to him, yana da trust in them, su win supporting shi back, ya so ya understand kaman sun ya su yi tafiyan nan kaman yanda aka envision su yi, yanda ya yi envision su yi saboda Allah da manzo Allah, sun ya su yi shi haka nan. Wani fadan shugabanci sun ya su ba su fahimtar da shi kaman ba shi ke gabansu ba. Wani karbe-karben kudade ba yin aikin Allah nan da annabin da shi, sun yi su bari san kamar waɗanda suke yin sun yi maganin su. Wa'annan abubuwan nan, reassurance nan shine wanda abin da zai ya ina ce ya rescue wannan situation da ya ce ya close down a wannan wato Ashabul Kahfin kenan. Shine wannan condition abin da nake gani. Akwai wasu mutane da daman da yake ransu ya bata da suka ji report cewa Sheikh Abdul Jabbar wai ya kulle Ashabul Kahf, ya shutting shi down, ya dissolve wato Ashabul Kahf, ya zama tarihi kenan. In other words, ya faɗi, bai wani kame-kame ba, kuma ya gwada kuma abin da yake inform irin wannan language da yake ya use nan. Da wasu ya ba su mamaki, amma ni haka mai magana bai bani mamaki ba. Abin da ke fitinan Sheikh Dr. Abdul Jabbar na ƙananan maganganun ga, na cece kucen ga, na fadace fadace na shugabancin ga, in kai adili ne, ka san ana yi, yana faruwa, kuma dole ka san kamar ya sa shi ya stressing shi out. Ka san ya stressing shi. In kana cikin situation shi, kana kurkuku, kana deal da wanga wild allegation aka level against ka, ba na ruwanka da irin wanga abin. Ko ba ka cikin wannan situation ma, in kai mutumin kirki ne, Allah da manzo Allah na gabanka, ya za ka ta bata lokacinka kan wannan abin? Za waye gari a ce wai ya tattara 'ya'yan mutane da almajirai, fadan da suke yin kullum shine fadan wato limanci, shugabanci, wato wane ne chairman, wane ne sarkin karɓan kudade, wane ne kaza, ai ta fada da juna, ta fada juna. Ba abin da ya sa ya tattara 'ya'yan mutane su yi karatu tare kenan ba. Ko da yake ba shi ya tattara su ba, independently suka zo makarantar su yi karatu tare da shi. Ma bai son wannan picture nan, bai so a ce saboda wannan ne aka zo tattaruwan a zo a yi wannan karatu. Kuma nan Sheikh Abdul Jabbar ya yi gaskiya, ya yi gaskiya, ya fahimci abin. Mai ilimi ne, deep thinker ne, yana da ilimi zurfi. Ka duba yadda ake magana a ko wadda abin da yake faɗi mishi, amma in ya take decision, ka san kamar lalle ya take decision. Abin da ya take ga wanga decision ga yana da very important, domin bai son wani bata suna, bai son a yi ma wato makarantar Ashabul Kahf wani mummunan fahimta saboda irin waɗanda ƙananan maganganu da abin da ke faruwa tsakanin wasu masu neman shugabanci da masu wasu abubuwan da yake bai kamata ba. Bai so. An kun tuna wani lokacin baya na taba wani magana, na ce akwai wato wani element Elements cikin Ashabul Kahf da wasu abubuwan da suke yi yana cin karo da wannan Ashabul Kahf na Sheikh Dr. Abdul Jabbarin nan. Abin da ya sa gaban shi Allah da manzon Allah zai yi. Kana kamar wasu mutanen da abubuwan da suke yi nan it's in conflict with wannan principle nan. Kun tuna, ina ce kun tuna, mun faɗi muku gaskiya. Wannan lokacin nan ne na jefa wani kalima, wasu suna gan kaman a kaliman na, wasu suka ce babu. Na ce what was it? Na ce akwai Ashabul Kahf, akwai Ashabul Cash, na ce kuma akwai Ashabul Naira. Kun tuna da wannan abin nan? Wasu suka zo, wasu suka ba wani Ashabul Cash. Na ce Ashabul Cash nan shine wasu da suke karɓan kudade da sunan Ashabul Kahf, amma kuɗaɗen suna ci, ba su aikin Allah da Annabi da shi. In sun kace kuɗin kuma sai su kawo wani kaɗan su ce wai ga sauran nan wani an tattara, amma ba shaka kawo ba, abin da aka bayar ya fi wannan abin nan. Su guda guda na ce suna sabon naira. Kun tuna, kun tuna, kun gani tun wannan lokaci, wannan foresight muna fadiwa. In ka duba abin da ke faruwa tun wannan lokacin duka, ka san kaman irin wannan ranan ya kai. Ka sani, ka sani. Yanzu nan da Malam Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yi bayani, wasu mutanen da yake suna wannan halayyar nan jikinsu na rawa, suna fama yadda za a ce ma kama abin ma ba yi ba. Suna fama domin me? Su ne idanu zai zo kansu, su ne idanu zai zo kansu. Suna fama, suna fama. Sun san role da suka play har ya kai wannan bawan Allah yake irin wanga magana. Shi yasa wannan mutanen abin da ya kamata su yi ne su sake abubuwan da yake kawo mabawan Allah na headaches, abubuwan da yake bai gano Allah ba, bai ganin manzo Allah ba, su sake wannan abin nan, su san kaman ba wanda ya damu da wani position, leadership, wani shugabanci, ba wanda ya damu da wannan abin nan. Sheikh Dr. Abdul Jabbar bai damu da shugabanci ba, ina da dalili. Bai damu da shugabanci ba ko position ba. In ka tambaye ni dalili, na faɗi maka. In da wani tambaye ni, na faɗi ni dalili na yadda na yi bincike abin na gani, bai damu da position, leadership ba. In muka buɗe phone lines, in dai wani ka tuna kana son in faɗi maka dalili, na faɗi maka straight up, kuma ka yi rayu da wannan. To inda shi bai damu da leadership ba, ba ruwan shi da shugabanci, addinin Musulunci yake so yi, Allah da kuma ma'aiki. Sai kai da kake kasa kana ta fadace fadace da 'yan wayenka na neman shugabanci, ka faffasa tsakanin mutane, ka kama wasu cikinsu ka zuba su cikin wani group, ka ce kaman kai kaza ne. Ka gani, ka faffasa nan, ka zo da mutane ka sa su nan, ka ce kai ka cikin makarantar gudan kenan, kowai ka kama nashi. Abin ya zama kamar wani gulbi ne na kamun kifi, kowai kama nashi sa cikin kwalba ya kulle surin nan. Abin da zai ta cusa musu ne, wa'in ganga kaza ne, ku wani shine shugabanku, wani ga su kuma suna da shugabansu, suna kaza, suna kaza, wa'in ganga su ga abin da suka yarda da shi, ku kaza kaza ne. Alhali makaranta ɗaya. Ina wannan abin da ke fito, Sheikh Abdul Jabbar wai bai so irin wannan abin da bai so, wai unacceptable. Yau ya kai kaga wasu mutane su buɗe wani wato ƙungiya cikin Ashabul Kafin guda gudan, su yi wani hanka ƙwaƙwalwa, wani tunane domin su sa mishi wani hado, sai su ba shi wani suna daban, sai su ba shi wani suna daban, sun jawo kenan. Wasu kuma su zo su ce cikin kungiyan kuma ko makarantar su ma su ne ɓangare kaza kaza kaza, sai su wallafa wani suna, sai su zo su saka wuri. Ah, an waye gari Ashabul Kafin nan an samu PDP ciki, an samu APC ciki, an samu KPC ciki, an samu kai ya sunan kungiyan Kwankwaso, NNPP, duka sun yi iri ire-iren shi na cikin Ashabul Kafin nan guda guda, sun yi sun hahada, sun hahada wannan abin nan. Ya ce bai so wannan abin nan, ba siyasa aka zo yi ba, addini aka zo yi. Wangan ga duka ya ce yana cin karo da shani addini. Ubangiji bai so wannan, ma'aiki bai so wannan.
Ya ce Sheikh Abdul Jabbar ya ce shi soyayyar manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Duk abin da yake zaka zo ka yi cikin makarantar Ashabul Kahf, in ba Allah da Annabi ba ne, ya ce bai so, bai so, bai so, bai so a doki suna Ashabul Kahf nan ana rere wannan abubuwan nan, bai so. Wai bai so a doki suna ana yi wannan abin nan. Kuma abin fahimtar maganar shi nan haka ne, magana ana yi, kuma bai so, bai jin daɗin shi. To masu yin na sun san kansu, wasu ku kuma kun san su, siyasa ne shanin su cikin abin duka. Sun mai da abin nan politics, siyasa. Abin ba siyasa ba ne, adalci aka zo nema. An yi mishi wato kage, aka ce ya sake manzo na sallallahu alaihi wasallam. Ana neman a adalci, fairness, justice, ana fata a yi haka nan. Ga wasu kuma inda karfinsu yake, yana deal da case daga kotu fo jama'a. Sheikh Abdul Jabbar shekara ɗaya da sama yana deal case daga kotu, amma wasu mutane suna su ke mishi da ziyara, su batun case ma bai dame su ba. Da sun zo kawai batun shugabanci, wani da wani na faɗin shugabanci, wani ya ce shi ne kaza, wance wani wani wani. Da wuya su zo su zauna, wasu su zo su ce, "Malam, case in nan gashi gashi gashi." Da yawa suka zauna batun shugabanci, neman wani shine shugaba, mani wani ya ce shine shugaba, don Allah ka ce ma kowa shi wani ne, ku fushin shi. Shi ya ce kaman bai rarraba almajiran shi, dukkansu they welcome, wai dukkansu they welcome. Ya ce ku ajiye wannan personal ambition nan gefe, ya so ku yi shi saboda Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa ya ce ya shut down Ashabul Kahf kenan, ya ce ya closing shi down, ya ba da dalilai da dama, wasu su kuka jin nan kaka wording shi yadda kake so. Bottom line, event ya happen yau. Akwai wasu da yake suna cikin denial initially. Ga gaske magana, suna in denial, suna paint another picture saboda politics, instead to accept kamar wannan abubuwan da suke yi nan dukan nan ya kai goshin wannan bawan Allah, yana sa shi zufa, bai ba shi kwanci hankali. Instead su accept wannan abin nan, suna ƙoƙari su zuba ma mutane toka, su ce kaman ba yi ba. Domin mai adilai, mutanen kirki sun ce, "Kun gani, sun faɗi muku, mun fafadi wannan magana te ku bari wannan abin nan, ku bari suna mai kyau, kuna son ku tarnish wannan sunan nan." Bawan Allah ne ce ba shi ba ne, bai zo ya haduri ɗaya da almajirai ya'yan mutane domin su yi wani abin da yake bai dace ba. Bai so ba abin da ya kawo shi kenan ba. Sa inda an yi wannan abin nan ba da shi ba, ba da shi ba. Sa wa'annan mutane masu yin wannan abin nan su ne matsalolin nan, su suke hana shi bacci da ƙananan maganganu, su suke sa interest shugabancin mutane. Wani na nan kaga ya shiru, in ana batun case in ma shai shiru. Bari a zo a yi batun shugabanci, wani ne chairman, wani ya ce shi ne chairman, wanga ce shi ne, sai ka ganga su sun fito, sun fito gaba gaba, kowane irin cin mutunci sun yi maka saboda wannan mutanen da suke neman shugabanci. Kowane bakar magana za su yi maka saboda yana ɓangaren yana gan kaman wani ya cancance shugabanci. To gashi Sheikh Abdul Jabbar, wannan shugabanci shi bai dame shi ba, shi kanshi bai neman shugabanci nan, bai care about it. To mutanen da ka saura kake ba ta tsakaninka da wasu saboda shugabancin su nan, ina ma nan shi in shugaban tafiyan makarantar ya ce shi ma he doesn't care about that, ina ma nan wannan abu ne? Shi yasa nake cewa kamar kaka zo ka bari wani ya ja kai sa ka cikin siyasa. An ce ya zage manzo Allah, shine ya bata malumman duniya rai, suke neman su ga an yi adalci, ba wa'anga abubuwan da kuke yin nan ba, ba shi ba ne. Na san muka buɗe phone lines, kila Wasu waɗanda suke yi wannan abin da mun ji muryan ɗaya. Mun ji su. Kila wani ya zo ce shi ya tuba ya bari. In bai fari kuma ba, na ga alama na ce kana ciki ka tuba ne, ka fari kawai ka bari. Za mu buɗe phone lines nan, kun ji su. Abin gaskiya ɗaya ne. Mutumin nan Sheikh Abdul Jabbar bai son corruption. Ya ki corruption, bai so. Ni na lura da wannan abin nan kaman bai son corruption. Ka duba ways shi yanda yake abin shi, bai son corruption. Shi yasa ka corrupt, in za ka zo ka yi wani abubuwa na corruption da sunan shi ko sunan makaranta ya gane ka da sauri. Ya san munin corruption, shi yasa bai so. Ya san kuma masu yin yanda suke yin shi, ya sani. Ya sani sarai. Za mu zo mu buɗe phone lines da wani ya turo wani magana kan WhatsApp number Qibla FM, sai ya ban dariya. Ya ban dariya. Za mu buɗe phone lines na yanzu yanzu nan. Ba mu so na ce ka ce. In ka kira, ka je straight to the point, ka yi magana, ka ajiye magananka, ka gyara wayanka. Kuma in muka ce maka ba a jinka da kyau, in ka sa wani abin kunninka ne, ka cire maza maza domin mu ji ka da kyau. In ba haka ba, mun doko wani kira daban right away. Za mu doko first call mu. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? To, gashi nan kun gani, dan wana da matsalar network. Eh, yana da matsalar network. Mun dubiya shi, za mu doko wani kira daban. Yana da matsalar network. Mun buɗe phone lines nan. Wasu mutanen kirki sun yi ransu ya bata, sun yi sanyi. Suwa suka cause musu wannan abin nan? Su ne wa'anda yake sun shiga gonan nan, ba su son su yi saboda Allah da manzan Allah. Suna da personal interest. Suna da personal interest. Suna da neman son shugabanci. Kowanne wani ɓangare za ka samu wannan elementin nan. Yasa ni cikin komi na, ni ban son wani ƙungiya ƙungiya. I don't like it. Na fi son ina tsakiya. Kowane ɓangare in dai suka ba da magana mai kyau cikin musulunci, kowane ɓangare ne na accept da hujja da dalilai. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Saidi Fuad Umar, radiyallahu ta'ala anka.
Amin, amin. Fata alkhairi dan uwa.
Waj'al jannata maswana wa maswaka bi haqqi Muhammadin wa alihi.
Amin, amin.
Yawa, Abbas Ismail Aljabbari, Jega, Kebbi State, Nigeria, mazauni Neja shi ke magana.
Masha Allah, duniya kuma na sauraron ka kai tsaye on Qibla FM. Bismillah.
Wallahi Malam Fuad Umar, wannan sako na Maulana Amirul Wa'izina Al-Muktafi bi Kifayatil Kafi, Allah ya kara masa lafiya da imani.
Amin.
Sakon nan ya min daɗi, Malam Fuad Umar. Saboda waɗannan mutanen gaba ɗaya gini wanda ya yi, ya asasa abinsu ne don Allah da manzon Allah da ci gaban addini da haɗa kawunan al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Shi a niyyarsa da ƙudurinsa akan haka ya assasa tafiyansa. To amma kaga Allah ya kawo jarrabawa, wani ibtila'i ya zo ya faru. Yana da ransa fa, ba mutuwa yayi bai, da ransa da lafiyansa. Illa dai kawai Allah ya kawo wani ibtila'i ne, to wai mutane su mai da hankalinsu a cikin wanga halin da ake ciki, a ga ya za a yi wannan bawan Allah ya fito ya samu 'yanci. Wai amma su magana shugabanci suke yi. Wanga ya ci mutuncin wanga, wanga ya zagi wanga. To in dai haka ta Ashabul Kahfi ta koma, ai gara malam ya ce ya dakatar da ita, ya rufe ta, ya kashe ta, babu ta.
Exactly. Shi ne maganan nan. Haka ne.
Tunda abin da ake nema ba zai samu ba, To kaga kenan abin ya zama bai da amfani, gara ya zan babu shi. Yawa, saboda makasudin sa shi ya kawo ci gaba. To in ya zan ci gaba ba a samun ci gaba, ana samun komawa baya, to ai gara ya zan babu abin ma. Hello, Fuad Umar,
Muna jinka da kyau, muna jinka da kyau.
Saboda kaga duka su wa'an gane ramai malamai da kake ambata, su dolamai ɗin nan. Kaga duka ire-iren wa'an abubuwan ai su ne suke kawo, suka assasa, suka addabi al'umma da irin wa'annan halaye.
Haka nan ne.
Yaƙin Maulana Amirul Wa'izi ne ya ansu 'yancin al'ummar musulmi, kowane musulmi ya yi addininsa bisa fahimtarsa, babu tsangwama, babu dole. Fahimta addini yadda ne, fahimta ne. Wanda ya fahimci addini a matsayin abu kaza ya riƙe shi, amma kai ya ci mutuncin wani.
Shine.
Kada ka zagi wani, kada ka shiga haƙƙin wani to.
Shine. Oh no.
Amirul Wa'izi na cewa akan wannan da'awa tashi mun fahimce ta, mun fahimci inda ya sa gaba. To amma wa mu malam mun zo muna zagin junanmu, muna aibata junanmu, muna munafucin junanmu. To kaga abin da ake nema kenan an rasa. Saboda haka.
Oh. Networking shi bai da kyau. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wato bari mu je mu doko kiran nan mu ji opinions mutane. Wannan danwa wai ya yi ra'ayi da Sheikh Abdul Jabbar 100%. 100%. Duba, na yi muku maganan naramai, kudimai, dalamai, sefamai, euro mai. Ga sunan suna nan, in suka shiga cikin shani ba dukansu za su so da Allah ba, sun kowane ne za su yi kaca-kaca da kai domin su samu wanda za su ci, ko da sun bata wani abu su dai su bata. Wannan mutane suna nan, ko da sun taka Ubangiji da manzan Allah sun yi, su da ba ruwansu, sai su kawo ma bayan Allah kuma headache. Sha'anin ga batun manzan Allah, Ubangiji da manzan Allah ne ke gaba, shi ya jawo hankulan mutanen duniya duka. Aka ce wai ya yi wani maganan da bai kamata ba kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ya zage shi, hujja kuma ya nuna kuma ba haka ba ne, magana na hannun kotu. Shi aka zo aka waye gari, shi kuka refocus maganan nan da effort ku duka batun shugabanci, wani yayi kaza, wance ya kamata ya zama shine shugaba, wani kaza, wani kaza, ku ta kawo mishi day in and out, kuna kawo mishi irin wannan abin nan. Yake gaya muku ba Allah da manzo Allah kenan ba fa. Makaranta na Ashabul Kahfi ya ce wai Allah da manzan Allah ne tafiyan nan kenan. In ba shi za a yi ba, ire da yawan abubuwan kana wanga kana da maganganu a zo 'ya'yan mutane su zo su tattaru suna yin wani abun da yake in contrary to wani abin nan, ya shutting shi down, ya shutting shi down. Let's go back to the phone lines. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Ta wannan dan wanga bai da sa'a, networking shi very very bad. Very bad. Mu koma back to the phone line. Networking shi bai da kyau gaskiya. Mun doki kiran shi twice ke ga yana samu the same problem. Shi sa we gotta move on. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Ga wani kira daban.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala, Mustafa.
Da daga murya, daga murya.
Da ya mun lahiya ko?
Lafiya kalau.
To ya gaji a harkoki?
Lafiya lau, yi magana dan wa.
Mustafa, muna jin program ɗin da kake, wallahi program ɗin da Mustafa naka daidai ne, domin mi? Domin Ashabul Kafin nan akwai matsala cikin ta, bai malam ya tantance ta. Don mi? Domin kaga yanzu tun farko ni dama tun da na ji ana zagin Barista Hashim, to ni na san dama Ashabul Kafin nan akwai magana kanta. Dan ka tuna fa yanzu a nan dai ban da kai da Barista Hashim da wannan Ibrahim Waru, Malam Ibrahim Warure. To wallahi duk wanda ya ce ya yi wata magana mai gamsassa wanda zai mutane suka gamsu, babu shi. Kafin gaba ɗayanta, kafin gaba ɗayanta ba.
Oh no, wani ya block shi, wani ya knock shi off the line. Wani ya knock shi off the line, ya kira ya sake kira Cable FM ya zo ya yi magana. Idan wannan ya zo ya yi magana, mu fahimce magana, mu ji magana. Mu fahimce maganan shi, mu ji maganan shi. Nan kowa na da dama ya yi kira, ya ba da nashi ra'ayi ko fahimta. Ba da cin mutunci ba, ba da siyasa ba. In ka zo za ka yi rere wannan siyasa nan, ba za mu yarda ba. Ba za mu yarda ba. Mu muna nan neutral, ba mu so wani siyasa. Shi yasa ba mu so wani, ni akan ga mai magana Fuad Umar cikin musulunci, ba ni kowane ɓangare wani, ni musulmi ne kawai. Shi yasa ina yin karɓi gaskiya duk lokacin da ko ina ya fito. Duk ko ina ya fito ina yin karɓe shi in dai kana da kwakwaran hujja da dalili. In baka da kwakwaran hujja da dalili, in za ka yi siyasa kan kowane abu ne, to ni da kai ba mu gamawa lafiya. Kan kowane abu ne in ka soma wani sha'anin siyasa siyasa na gan kaman kana da corrupt mind, to ka gan kaman Fuad Umar ba shi ba ire wannan mutane nan. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Malam Fuad, Allah ya saka mana alkhairi. Mai magana Ibrahim Abubakar Dokul Fara daga nan Kano.
Fata alhairi dan wa, duniya na sauraron ka kai tsaye on Cable FM.
To wallahi Malam Fuad, bugowa ne in maka godiya, ka wayewa da al'umma kai wannan sako, kuma gaskiya abin da malam yake nufi kenan, ba yadda wasu suka fahimta ba. Alhamdulillah, Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan shine hakikanin abin da malam yake nufi da wannan magana da dan uwa Malam Aminu Alƙadiri ya faɗa. Gaskiya fi sabilillah na ji daɗin wannan maganganu naka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo naka, kuma Allah ya ƙara ba mu sabati, Allah ya fito mana da malam.
Amin, amin.
Insha Allah a kusa.
Mun gode maka ƙwarai dan wa Brother Ibrahim da ya kira da contribution. Za mu doko another caller a minti ɗaya ɗaya domin mu ba sauran mutane dama. Salam.
Salamu alaikum.
Na minti ɗaya, ayi magana, ayi magana, wa ke kira?
Ni Suleiman Isa ne daga Libya.
To, karkare magana dan wa, ka kira da zu ko ba ka kira ba?
Eh, ɗazu na kira lokacin na ina ji ko ta kace tsauri ne ba kaɗe.
To, karkare maganan ka, ya so mu doko wani kuma daban.
Wallahi Mustapha, ni na san dama lamarin nan wannan mutanen in ba siyasa ba ce ba da lamarin nan yanzu ya kai, domin ɗan kafin sun riga sun rarraba, sun rarraba kansu ya rarraba gaba ɗaya. Domin kowa son girma yake yi, bai kallon a'a wai wani da mi zai zo. A'a, ina kallon a'a mu ne na farko, su suke shi suke kallo. Ba da aiki da ilimi, yadda malam yake aiki da ilimi, a'a wasu ba haka suke aiki da ilimin ba. A'a su suna aiki da abin da mu ne gaba, mu ne gaba. To amma ya kamata su gyara, su gyara da Allah mu samu mu addinin mu ya ci gaba. Don su malaman nan muka biya musu, su ma suka rarrabu irin yadda wa'ancan suka rarrabu, Allah gaba za a yi hakan, haka za ta kasance. Amma wallahi in dai ba su gyara ba ko to lamarin nan gaba ɗaya wallahi sai sun tarwatsa kafin nan. Ni dai abin da nake ba su shawara su gyara.
Su wato naraman kake gwadawa ko dai?
Na'am. Ai duk yadda ka kira su mustaba'at haka ne.
Ya salam. Na'am.
Duk yadda ka kira su mustaba'at yanzu wallahi a wannan rarrabuwa da suka yi kawai sunan su ya kamace su haka, dan kai ina ji kai ne hanyar.
Ai bari in ga maka wani magana dan wa. Mutane an corrupt fa. An corrupt.
Eh?
Muna nan sati kusa biyu ko uku ke ga. Wasu bayin Allah suka kawo wani shawara suka ce wai suna so a tattara wani alhairi da za a kai ma iyalin Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Kana ji?
Ina jin ka.
Da suka ce a yi wannan abin gaskiya, sai wasu suka kawo abin na shiga kunni na, na ce kamar a alhairin abin mai kyau ne, in an yaka ya yi kyau. Sai suka ce wai gaskiya na Allah suna neman adili ko adilan da za su saya a yi abin. Al'umman ga suka masa mini, Suka ce Kibla FM, mu san yadda za a yi a tattara a kai da bai shiga hannun mutanen da za su ci su sha ciki.
Yawwa.
To wannan abin da Na'am, to wannan abin da suke buƙata abu ne mai wuyan da yake yana bukatan lokaci a yi tunane da kyau, a duba masu amana da za su yi wannan abin su je su ba iyalin Sheikh Abdul Jabbar.
Su saita abin.
Domin ni ban taba karɓan kobo annu wani in ce zan tattara ba, ban yin wannan abin nan.
Haka dai ya dace.
Sa'annan kuma inda zan sa annu wani, ina duban wane ne. To da ake ƙoƙari ana ta masawa wai yi magana faɗi na za a saka, na ce hey, kuɗin mutane fa ba zan yi gaggawan zo yi wani magana ba sam. Har yanzu nan da muke magana ban faɗi inda za a je a tura wani abu ba. Sai aka samu wasu mutane suka fara jefo account number kala-kala, iri-iri, ko ina suna kiran mutane bayan cikin wayansu, hey, na ji ka ce ka kuma kana son ka ba da kuɗi, don Allah ka saka nan. Wani kuma ya kira da wani account number daban, shi kuma ya ce wasu makungiyansu su ne kaza kaza, an ce da wani kuɗi, saka nan. Wato ana waso su a kwashe. Me ke ga? Wani abu ke ga?
Mustapha Ahad, yanzu baka gani mutanen gaba ɗaya kowa in ya taho shi zai ce shi ɗan kafi ne, amma kuma ya taho da wata zuciya daban. Allah, zuciya ta daban, ta zama Ta zama different different ne.
Ya salam. Oh, wani ana is again. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Ban understand. Wani abu mai wuya za ka ga wasu mutane suna yin shi da sauri-sauri da gaggawa. Suna yin shi. Abu mai wuya fawo jama'a. A ce wai ana so a yi ma wani alkhairi. Ana neman yanda za a yi abin da tsari mai kyau, kuma ba son siyasa ciki, ba son bangaranci ciki, saboda Allah da manzan Allah. Aka ce ana neman wanda zai yi adalci. Ni ban son wannan positions da I don't like it. Wasu suka kuke suka ce wai in faɗi wani abu. Ina duban kamar if possible ni ana karɓan wani abu, ina da wani abu da yake ina da niyya na saka ciki, tun da alkhairi ne, bai bata ba. Na saba yi, na saba yi. Amma dai in zan yi abu kuma sai ya bi hanyar tsari mai kyau na adalci wanda ba son bangaranci ciki, ba son wani abu. Amma saboda Allah da manzan Allah kake kwaɗai ka yi ma wani alkhairi, inda ya muna da iko za mu saka wani abu kadan ciki, wannan haka nan ne. Amma sai ka gan wasu mutane jikinsu ya fara rawa, suna kaman kai kuɗaɗen bari su san da za su tutura su. Wani na ji kai maka nuna kana son ka ba da kuɗin nan, to ga accountin wani, don Allah ka tura mishi kuɗi wurin nan. Wani kai kuma na gan kai an nuna alama kana son ka bayar, ka ma tambaya shi mai kawo wani abu daban ya ce ka kuma sa nan. Wani kuma na gan ka ce kaza, gashi nan wanda aka ce su yi abin ma ba su faɗi a ba. Amma ka ga yadda ake waso su, ake kaza, ake kaza. To abin da ake gudu kenan. Gaggawan irin wanga gaggawan nan shi ke sa da yawa wannan naraman suke wani aikin naramanci da wato abin bai kai inda ya kamata ya kai, abin da niyan da ake so a yi da shi ba yi. Ba kan wannan kawai ba, kowane lokacin aka zo ana irin wannan abin. Ba ka san ma kunya ba ne a zo a ce za a yi tattara kuɗi a yi wani abu da shi gaggawa kana ba ka san kunya ba ne. Wannan nan red flag ne fa, red flag ne. Ba yin haka nan. Ni da nike maganan ga, ina da bank account na yi, ina da nawa, kuma suka ce wani suke son su ba kuɗi. Me yasa ban jefo bank account na ya ce ku je ku sassaka kuɗin cikin ba ne? Yau sati 2 da ku zo kuna wannan magana. Ka mai ƙaramin abu ne al'umma su tattara kuɗi kawai su ce sun yarda da kai sun baka. Ka mai ƙaramin abu ne kawai ka zo ka ƙwace ba da tsari ba, ba ka san no ka put things in order. In ka ada su da clean minded people su lead one cause ne, do your homework. Ba da gaggawa kawai domin wasu sun ce kuɗi na hannunsu, kuna sauri sauri ku ƙwace kudinsu, kuna sauri sauri ku ƙwace da bangaranci. Ga wani kira nan ganga. Salam, ya suna, daga nake kira? Oh no, wannan kira ya drop. Ga another caller right away. Salam alaikum.
Wa Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mr. Fuad, radiyallahu ta'ala anka.
Amin, amin, amin. Wa ke kira?
Sunana Muhammad Lamin Salis, Jos, Nigeria.
Sheikh Lamin, muna murna jin muryanka wannan lokacin Qibla FM, kuma muna saurara abin da kake da shi da zaka kara muna da masu sauraro. Go ahead.
To, alhamdulillahi, yanzu mun ji sanarwa da ta fito daga gun malam.
Na'am.
Wato malam ya yi magana ne, za mu iya kiranta form of idiomatic expression ya yi. Ba wai malam ya dissolving Kahfi ba ne, a'a. Akwai wani group ne a cikin Kahfi da malam ya dissolving ɗinsu. Domin a bayanin malam, malam ya ce ya koma Kafin wadda take cikin Alƙur'ani. To wacce ce Kafin da take cikin Alƙur'ani? Ita ya kamata jama'a su sani. Ita na farko dai, babu wasu group of people inda za su ja kansu gefe su yi forming wani group su dinga karɓan kuɗin mutane. Idan ka ce baka tare da su, sai su sa yara su dinga zagin ka. To kaga irin wannan group ɗin Allah ba zai bari ba. For instance, lokacin da duk duniya aka ƙi Ashabul Kahfi, gidan rediyo za a kai karatun malam a hana a sa, da kuɗin shi da komai za a hana a sa. Duka wa idan malam ba a jin su, sai Allah ya fito da kai, ka ce kai za ka dinga sawa saboda gaskiya kake so. Ba wani abin da ake baka, Allah ka duba, ka duba manzan Allah, ka ce wannan naka shine contribution din to the development of Islamic agenda. Amma me ya faru? Sai gashi an zo kai ma ana zagin ka, ana cewa a daina sauraron Qibla FM. Dalili, saboda kana cewa malam shine mai gaskiya, 'yan maja ba su da gaskiya. Sai ga wasu da sunan 'yan makaranta ne, 'yan Ashabul Kahfi, suna cewa a daina sauraron ka. Ka san dai an yi haka.
Wannan an yi haka nan, an yi tabbas.
To sai kuma ga wasu suna zuwa Qibla FM suna ƙara propagating ɗin ideology na malam wanda irinsa sahabbai suka zauna kai tsarkaka, kuma irin wannan addinin Annabi Muhammad ya yi, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To kaga a nan sai ka duba da waɗanda suke zagin ka da waɗanda suke zuwa suke ƙara propagating ɗin da'awar malam, wace Kahfi ce malam ya rusa ta? Kaga kafin da suke zagin mutane, ita malam ya rusa. Kafin da suke propagating ɗin karatuttukan malam da irin yadda malam ya ɗauko tajdidin wannan addini, ita ce ta Alƙur'ani, ita malam yake tare da ita. Abu na biyu, ka san duk inda aka involving in monetary aspect a abu, to ana samun matsala sosai.
For sure, gaskiya ne.
Matsalan nan za ta iya kaiwa har ga kisa ma.
Gaskiya ne, money, the root of all evil.
Saboda Yawwa. Very good. Saboda shi ɗan adam, to satisfy his whims and wishes is very dangerous. Ana tafiya tsakani da Allah, wasu suka ja gefe suka ce sai sun hijacking leadership ɗin nan don su enriching ɗin pocket ɗinsu. Idan ka ce ba a yi daidai ba, a dawo kan turba Allah, sai a fito da wani yaro wanda yaron nan ka buɗe mishi littafi haka na Arabiya ba zai iya karantawa ba, let alone ya fassara har ya yi wa mutane bayani. Amma shi zai fito yana zagin ka. Idan ya gagara zagin ka, sai a sa wata mata wanda ya kamata a ce tana cikin gida ne tana lulluɓe, a'a, sai ta ta yawo a tsakiyar maza tana zagin mutane. Duk mai da sunan malam ne ya koya wannan tarbiyyar. To kaga irin wannan, yau ka zagi wancan, gobe ka zagi wannan, jibi ka zagi wannan, an sa ku kuna ta zagin mutane. Idan wani ya ɗauke fa, wani baka isa fa ya rabu da kai ba fa.
Sheikh Lamin.
To kaga irin
Amma a iri wannan yi na bakar maganan nan, sha ce kowane ɓangare cikin wato da haka suka bayyana a baya an kai Sheikh Abdul Jabbar kurkuku, za a samu dukansu da laifi kamar sun jejefa ma junansu bakar magana, ko ba haka ba ne?
A'a, su waye suka jefi junansu? Ai lokacin da aka kai shi, dukkanmu muna guri ɗaya. Mun ɗauki kanmu uwa ɗaya uba ɗaya.
Duk inda ka ga ɗan makaranta Ashabul Kahfi, sai ka ji kana ƙaunan shi.
Akwai son juna.
Aka samu wasu very, muna son juna. Wallahi tallahi, Mr. Fuad, na rantse maka da Allah. Wallahi yadda nake ƙaunar 'yan Ashabul Kahfi, brother na ko sister na da bata tafiyan nan, wallahi bana ƙaunar ta kamar yadda nake ƙaunar wanda ban san shi ba, amma ya ce shi ɗan Kafi ne, ina ƙaunar shi. Amma sai da aka samu wasu very few suka je suka team up against wannan tafiyan tamu, suka hijacking ɗinta. Don me? Don kawai su samu kuɗi. Wannan shine bayanin. To yau in ka zo kai wa'azi sai a zage ka, in ka zo kai wa'azi sai a zage ka. Yanzu ka duba, wasu ne suka ce a taimakawa gidan malam, malam yana tsare, ba sanya iyalin shi suke cope up da wannan situation din ba. Gashi kuma a Najeriya situation din is very hard. Aka ce a ɗan taimaka ko tun da malamin mu ne. Amma ka duba yadda aka kai maka account number.
Ya salam. Sun ka dubu.
Daga ina suka samu wannan ideology din?
Ya Allah. Kai, kai,
Daga ina suka samu? Ai sun ga na sama suna yi ne, su ma na ƙasan suka fara. Yau da na sama ba su yi ba, sun mai da abin business, kana ga waɗannan masu tura maka account ɗin nan za su mai da abin business ne? Ka gani? To wancan ita malam ya rusa. Tunda kuma kaga babu Allah a can wajen. Babu Allah gaba ɗaya.
Kaga wannan corruption dai, sunan shi corruption. Ka gani?
Of course.
Wani lokaci, ina ce shekaran da ya wuce, da aka tafi da Sheikh Abdul Jabbar kurkuku. Na taba wani magana, na ce akwai wani abin da na gani, zan bambanta wasu abubuwan. Na ce akwai Ashabul Kahf, sannan akwai Ashabul Cash. Ka tuna da wannan magana?
Na tuna.
Na kuma ce akwai Ashabul Naira. Wasu ba su fahimce magana nan da nake yi ba. Yau, ka ga wannan corruption, corruption, corruption nan, maganan nan na jiyan nan gaskiya ya bayyana kenan, ko ba haka ba ne?
Of course, of course, ya bayyana.
Ya bayyana. Tun farko akwai alaman nan. Ka gani nan, ka wani maganan da yake wannan maganan nan ya kamata in ce gaskiya ne. Shi wannan magana ka ce farko da aka taso ma Sheikh Abdul Jabbar kafin ya tafi kurkuku da kuma farkon zuwan shi kurkuku, kuna son junanku, kuna kaunan junanku.
Sosai.
Wannan maganan kan nan gaskiya ne, haka nan ne. Domin ina tunawa wannan lokacin in Sheikh Lamin misalin yayi karatu, duka yan makarantan suna saye da shi, su kama mishi baya. An wani mutum kuma daban ya karatu, duka suna saye su kama mishi baya a fahimtar da jama'a abin da ake nufi. Amma along the way, ni da kaina na zo na lura kaman ba haka nan ba ne. Akwai ka ga za ce maka malami kazanga yana cikin Ashabul Kahf, zai zo ya yi bayani. Sai ka gan kaman wasu mutanen da yake jiya ba ruwansu da wani ɓangaren cikin Ashabul Kahf, kai wannan malami na sai dai je yi karatu su zo su ce zuku ne, kaza ne, kaza ne, alhali jiyan nan they were not like that. Wani kuma ya je yi nashi, a zo kuma a doki karatun shi a faffasa a sa shi cikin shara. Amma jiya nan duka it was not like that. Ni wannan alama na gani, ka san ni na gani abu duka ina faɗi wayan da yake, kai ka sani, ban wani kame kame.
Of course, haka ne, Mr. Fuad.
Ka gani, shi yasa wannan magana na gaskiya farkon nan, they were more together. Amma along the way nan, shi abin ya zo wani abu da yake kana gani, da yake as an independent, ina kallo.
Wallahi.
Shi yasa ina gan observation na kenan da na yi. Shi yasa abin da ka faɗi an rarrabu, wannan haka nan ne, amma farko ba haka abin yake ba. Farkon suna son junansu. Da an ce maka Sheikh Lamin cikin makarantan zai bayani, yan makarantan duka suna nan alert. Su je su doki karatu ciki, su ba da contribution, su supporting shi. In wani kuma ya zo, the same thing, amma na abin ya change. That's just a fact. Ya change. Ta wannan duka Sheikh Abdul Jabbar ya ce wai bai son wannan abin nan, yana son togetherness. Allah da Annabi ya ce togetherness. Ni mai maganan ga Batu an ce Sheikh Abdul Jabbar ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya jawo an kulle mutane millions, ya kawo su cikin wannan case in ga. Ba mu zo mu yi kallo wato janin jaka na shugabanci da wasu ke yi ba, ba shi ya kawo mu ba. Ka fahimce ni?
Sosai ne kuwa.
Ba shi ya kawo mu ba, gaskiyar magana kenan. Shi sa Sheikh Abdul Jabbar maganin shi nan yana magana ne abin da ya fi ma al'umman manzan Allah duniya duka ya fi musu amfani, shi ya kamata sa gaba, ba faɗin shugabanci wani ba, ba karɓan kuɗi a ci ba, ba corruption ba.
To Mr. Fuad, Sheikh Abdul Jabbar fa yana nan a raye, amma mutanen nan suke ta magana kan shugabanci. Kaga da farko ita tafiyan nan akan da'awa aka gina ta, akan wa'azi, kira zuwa ga Allah a fahimci wannan addini. Akai fa aka kira. To amma su sai suka abandoning wannan part din. Su kawai suna hustling ne akan leadership. Sai ya zamana duk wanda suka gani baya tare da su, to za su ƙirƙiri ƙarya su mishi. Ka gani na amman ƙarya. An ce Sunusi Lamido, the dethroned Emir of Kano, wai shine ya bani kuɗi in zo rusa Ashabul Kahfi. Kai nan an maka ƙarya, an ce Yahuda ne suke baka kuɗi ka rusa Ashabul Kahfi.
Ya salam. Ya salam. Ah, na.
Barista Hashim.
Na.
Barista Hashim an ce gwamnatin Kano ne ta bashi kuɗi ya rusa Kafi. Injiniya Ibrahim Warure an ce Sunusi Lamido ne ya bashi kuɗi ya rusa Kafi. To duk wani wa'izin ya taso sai a ce an bashi kuɗi. Su kuma a wancan ɓangaren leadership suka sani, babu wa'azi. To saboda Allah, babu wa'azi a guri sai leadership.
Akwai
Ana tafiya, ana tafiya. Ta ya za a yi mutane su gane?
Akwai wazi kowane ɓangare, amma dai ya kamata a ajiye wasu abubuwan gefe a yi wazin, amma akwai ko wazi kowane ɓangare akwai.
Su wa suke wa'azi a ɓangaren can?
A ni dai ni ban san ban da wannan identifiable wato tag, amma dai individual washi na yi kana ka gan ana yi wasu abubuwa, amma dai wasu general tags dai I don't have it gaskiya. Shi yasa kai kana da su, shi yasa kake maganan ka a fahimtan ka. Ka fahimce ni?
Yawwa.
Na'am.
Of course, haka ne. Mr. Fuad, a nan gidan rediyo Kibla FM na zo na prove ma duniya cewar manzan Allah ƙarya ne bai auri teenage girl of 6 years ba, ƙarya ne. Haka ne?
An yaka nan.
Na zo na proving abuna, har yau ba a samu wanda ya ce ƙarya ba ne.
Ba babu.
To amma saboda me? Sun riga sun saba wancan Ashabul Kahfi ɗin. Sai aka sa wata mata ta zo take cewa wai ina promoting ɗin agenda UN ne na cewa kada yara su yi aure sai bayan sun je sun lalace, sun tafi 18 years, 19 years, 20 years. Wai wannan
Ya to Zek Muhammad. Oh no, wani ya knock shi off, wani ya knock Sheikh Lamin off the line. Oh no. Ah, Kibla FM, Kibla FM kenan fa. Hey, ka ji magana. Eh, ka ji magana, ka ji magana. Ah, wai wata hajiya ta mishi karya da ya ce ah, oh my goodness. Za mu doko wani kira kuma da bare nan. Ina ce saboda lokaci mu push wannan kiran nan kadan a yi magana biyu. Abin da nake so a fahimce shine musulmai waɗanda suke kulawa da wannan case domin a yi adalci suna nan bangarori daban-daban daban-daban, dukansu saboda adalci ne suke nema, ba wani ba ta juna, yi ma juna kage, sharri, a wato abin da yake ba shi duka shi a gaggama kawa za jefa na karya, na kasafi, na sharri, shi a jejejefa. Bai dace ba, bai kamata ba. Ya kamata mutum ka sani duk lokacin da kake abu kai da wani kunya ku samu sabanin fahimta ko ra'ayi, wannan daidai ne. Amma ka je ka shirya wasu karya, kage, sharri, kasafi, Ko wani cin mutunci ko wani zage-zage kan mai shin nan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma kamar da na gama Sheikh Lamin, na ce mishi inda ana batun bakar magana, ɓangarorin nan duka ba wanda cikinsu zai tsira. Za ka samu element from all sides sun taba jefa ma junansu bakar magana. Amma ka zo kana cewa waye fara, ta wurin nan za a fara wani bincike daban. Amma ɓangarorin duka suna ma junansu, sun taba ma junansu. The answer is yes, gaskiya ne. Amma ka zo ka ce waye fara, waye jefa farko, waye jefa na biyu, kagan ka shiga wani magana daban kenan. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Mr. Fuad.
Na gajiya, ya sunan ka danwa?
Na'am, sunana Muhammad Awal daga Kaduna, masoyin Abdul Jabbar, masoyin Sheikh Mr. Fuad, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Godiya muke danwa, duniya kuma na sauraron ka live on Qibla FM.
Na'am, da farko dai zan fara ne ga kira ko in ce jan hankali ga su ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar. Domin alal hakika suna cikin jarabawa, ko in ce dan ba ɗaliban shi kaɗai ba. Ni ba ɗalibin Ashabul Kahfi ba ne, saboda ni ina da aƙida na wadda nake, amma kuma aƙida na bai hana ni cewa in na ga an zalunci wani ko ana zaluntan wani ba, in goyi baya ko in yi murna. Ko da ko ba addinin mu ɗaya da shi ba, ballantana wanda yake musulmi. Abin da nake iya cewa ko in ce abin da na iya hanga shine kamar mutanen Ashabul Kahfi ya kamata su lura da wani abu guda ɗaya. Sun kasa gane bambancin faɗa na aƙida tsakanin musulmi wanda yake da wani fahimta da kuma faɗa wanda yake ya haɗa ƙarfi ne guda biyu. Wani ƙungiya ne da take da ƙarfi daga wani ƙasa a duniya, wani ɓangare na wani ƙasa a duniya, da kuma gwamnatin ƙasanku suke faɗa da ku. Sun kasa fahimtar wannan abun. Domin inda a ce sun fahimci wannan abun da ba su kawo ga wannan gaban ba. Alal misali, su suna tunanin kamar suna faɗa Abdul Jabbar, gwamnatin Kano ne kawai ke faɗa da shi da wahabiyanci, wanda maganan gaskiya ba haka ba ne. Wannan faɗan da suke yi da Abdul Jabbar wani matsaya ne wanda wahabiyawa ne suka ɗauko shi takanas ta Kano. Zan iya gaya maka tun daga Saudiya tsararren abu ne wannan, wanda an daɗe ana ƙulla shi. Ni Allah sani ba ɗalibin Ashabul Kahfi ba ne, amma kuma su sun kasa gane haka, saboda babu yanda za a yi yau a ce a duk tafiya na majmu'a na mutane ya zama da cewa ana na? Okay.
Eh, dan wannan kamar wani ya take attention shi in the background. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Akwai nambobi mu da ake daukawa a kira kan wannan site nan. In ka kira kuma, kar ka kira gaya fa, ka shirya sannan ka kira. Ka shirya ka kira. Abinda ka sani ka faɗi, amma ka yi adalci cikin maganan nan, kaka kara wani abin da yake baka da tabbas kai ka je domin cikin wannan siyasa siyasan nan. Abin da ban so kenan, siyasa siyasa cikin shani. Abin da ban so kenan. Ko menene ina so mutum ka yi shi straight, direct. Ka yi shi domin wani bangaranci ko kai da wani kuna da wani saɓani ko kana kaza. Ka yi shi based on fact, abin da yake hujja ya nuna, dalilai na nan gabanka akan wannan abubuwan. Wanda kuma bai fahimce ka ba, kila gaskiyan nan ne mai shi bai so. In dai mai shi ke riƙe da gaskiyan kuma, kila shi kuma bai ya ajiye gaskiyan ba, bai ya magana ya ajiye shi fahimtar da mutane ba. To ba zagi cikin wannan, ba cin mutunci ciki, ba shari, ba kage, ba kasafi ciki. Za a neme the beautiful way a dialogue. Shine abin nan, shine abin nan. Kamar yadda nake fada, da yake ni ban wani bangaranci, ko ina gaskiya fito ina karɓa, ko wani lungu. Shi yasa in mutum in kana son ka ta sa ni bangarori daban-daban har ka zo ka gaji. Me yasa za ka gaji? Domin ka gani gaskiya nake bi, gaskiya kuma shine Ubangiji. Inda ya bayyana ta shikenan, ka karɓi, ka karɓi shi kawai, Ka karɓi wannan. Amma ka saura ka ce wai kai za ka yi siyasa, kai da wani kuna da saɓani, ku da wance kuna da saɓani, shi yasa in za ka fari magana duka ka lankwasa maganan. In za ka fari magana duka ka lankwasa maganan. Then ka yi abubuwan da yake na zalunci da yawa, na rashin adalci cikin rayuwanka. Ka zo kana shiga laifi da yawa domin ka bari emotion ka ya je ya shiga, kana wani abin da yake siyasa ne ka sani, amma ko da yake ka san kama abin nan ba haka nan ba ne, ka ta yi, ka ta yi, ka ta yi, ka ta yi. Ranar da kuka zo kuka yi sulhu, sai ka zo ka ce kaman fushi ya sa ka yi. Amma lokacin nan ka gana jan hankalinka, siyasa, siyasa, ka bari, ka bari ana gaya maka, amma sai ka zo wani silly excuse, lokacin nan fushi ne yasa je yayi, fushi yasa je faɗi kaza kaza. Ai kwanta da hankalinka mana, sai ka gane kaman bai da difficult ka gane siyasa, ka gane sharri. In ka kwantar da hankalinka ka gane, sai ka yi abin da yake ya kamata, sai ka yi, period. Amma kana wani hakan ga hakan ga, it's not right. Mu doko wani kira kuma yanzu nan mu ji bakin mishi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam.
Na'am, wane ne ke kira?
Ibrahim Abubakar Jahul Fara ne ya dawo.
To, san da dawowa. Bo ba nan ba siyasa o, ka faɗi muna gaskiyar magana. Ba mu siyasa.
Eh to Malam fa dama wani abu na manta ban faɗa ban sana dawo da shi. Wallahi abin da ya sa gaskiya dama dole matakin da ya kamata malam ya ɗauka kenan akan wannan matsala, saboda wallahi yanzu akwai wani group da na san an buɗe shi. Wallahi in ban da zagin juna ba abin da ake a cikin group ɗin nan. Sai ga wai maimakon ba a magana akan yan maja wanda suka kulla malam wannan sharri, a'a, sai yan makaranta wanda suke da wasu ma yan makaranta ne su suke zagin junansu. Kaji ana ta zage-zage maganganu wanda ba su dace ba. To dan Allah ta ya za a yi malam ba zai ɗauki wannan matakin ba? Zagi sunan group, wai wani group ne aka buɗe shi wai na iban malam. Wallahi zagi kawai ake a cikin group nan, a zagi wannan, a ci mutuncin wannan. Kuma manyan mutane ne a ciki, masu da'awar shugabancin ne a ciki. Kowa san ransa ya mai yawa, kowa son shugabanci yake, kowa so yake a ce shi shugaba ne. To kaga fi sabilillahi me laifi in malam ya ɗauki wannan mataki? Ai kaga shine abin da ya dace dama ai. Saboda haka yanzu sai mu ga da mai mutum zai zo ya mana da'awar shi shugaba ne, da mai da wace da wani sunan zai mana da'awar shi shugaba ne yanzu kuma.
Akwai magana.
To yanzu kaga akwai wani da na ji yayi wani magana. Akwai wani lokaci da wani daga cikin wa'izan Ashabul Kahfi ya ziyarci malam. To da ya je sai sun haɗu da wani, ban dai zan kama suna ba, sun haɗu da wani wanda yana cikin masu da'awar shugabancin nan. Wai kawai sai ya zo a group nan nasu wanda suka ware wai na iban malam. Sai na je na ji shi a cikin group yana cewa wai wane wane ya je gun malam, wani wa'izi ya kama sunansa. Malamin ne ma dai, malamin ya je gun malam, wai ko minti 3 bai ba malam ya koro shi, wai malam ya koro shi. Haka yake faɗa fa. Dan Allah ya za a yi hankali ɗauki wannan magana? Mutum zai faɗi magana ba zai auna da hankali ba. Haba, fi sabilillahi mutane su dinga abin da ya dace. Mutane gaskiya ni ban ga laifi ba dan malam ya ɗauki wannan mataki, kuma alhamdulillah Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine mataki da ya dace a ɗauka. Saboda haka yanzu sai mu ga yadda za a kuma ci gaba da cewa sai an shugabanci al'umma ta ƙarfi.
Mun gode maka dan wa Ibrahim, Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Omar. Ji dan wannan wai an buɗe wani group. Group nan abin da suke yi cikin wai cin mutuncin junansu. Wai cin mutuncin juna, ya ce kuma kaman in za a yi magana kuma ba magana akan waɗanda suka yi ma Sheikh Abdul Jabbar sharri da kage da kasafin, wai junansu ne suke ta yi ma. Ya ce wanga duka yana cikin abin da yasa yake murna kamar Sheikh Abdul Jabbar ya doki wannan matakin, wai yana ciki. To wannan shi kuma kamar da kuka sani, Cable FM phone lines yana na buɗe, kuma in ka kira su ɗaya bai shigo ba, ka ta kirawa ya shigo, kuma mun ɗauka kiran. E, ana da yawa ne masu kira. Nambobin kuma akwai direct line. In kana samun wani matsala kan Wato ta WhatsApp za ka kira kuma direct line, mun ɗauka wannan wurin kuma. Mun ɗauka wannan wurin nan, ɓangare nan na direct call. In ya shigo, first come first serve. Ba hana wani kira nan ganga sam. Kun sani ni yanda nike, ina son gaskiya ne, kuma gaskiya kuma ba shi bakin mutum ɗaya, ba shi bakin mutum ɗaya. Za ka ji magana kowane da nashi. Abin da yake Sheikh Abdul Jabbar ya faɗi dai ya yi clear, ba wani na ce kace cikin. Kuma abin ya sa wasu gaskiya sun yi zafi, wasu kuma masu yin wannan abin kuma suna cikin bacin rai don asiri ya tono. To shi su dukansu su bari, ka bari don ka san kana cikin wannan masu yi wannan abin, shi ka bari. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Fuad, barka da dare.
Barka ka dai, ya sunanka?
Sunana Abba Muhammad Sharif Aljabbari, ina kira daga nan Algeria.
To, duniya na sauraron ka on Cable FM. Bismillah.
Wato Mallam Fuad, ba abin da za mu ce ma sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sakamakon yadda ka wayar da kan al'umma akan wannan al'amarin, saboda ɗazun nan nima na tsinci maganar gaskiya ta ɗaga min hankali sosai, to amma da na kira wasu 'yan uwa suka kwantar min da hankali, suka ce ga abin da yake faruwa. Yawwa, kuma shi kansa wanda na ji saƙon ya sanar ɗin, ga dukkan alama bai ma fahimci me malam yake nufi ba. Malam ya rushe shugabancin su ne dama, kuma wannan shugabancin shi yake ɗaga mana hankali, kuma ba ma son shi, saboda ko da su ko ba su za a yi Ashabul Kahfi.
Ka kuma wasu sun ce ka kuma siyasa nan shi kake yin gawo.
Siyasa? To menene abin siyasa a ciki, tunda tafiyar Ashabul Kahfi dama ana yin ta kafin ta shigo. Kuma ko da su ko ba su za a ci gaba da yin ta. Saboda haka batun shi da ya fito cewa wai malam ya rusa Ashabul Kahfi, malam ba Ashabul Kahfi ya rushe ba, shugabancin su ya rushe. Tunda shi ma wanda ya fito ya sanar da maganar yake cewa sun je gurin malam, hadda Nafsu Zakiya dan gidan malam aka faɗi maganar a gurin. To ai ba ma shi ya kamata mu ji magana a bakinsa ba, in gaskiya ne a bakin malam Nafsu Zakiya ya kamata mu ji magana. Amma yau gashi an zauna zaman zikiri, ba a Nafsu Zakiya bai ce ƙara ba akan wannan magana, sai shi a karan bana ya fito ya ce wai an rusa Ashabul Kahfi. Su kansu kwamitin Atba'ud Dalil din muna zargin su da cewa ma su furtar su akai, bai mu yarda da su ba su ma. Saboda haka mu yanzu babu wani wanda zai faɗi magana mu yarda da ita in dai ba daga bakin malam Nafsu Zakiya ta fito ba.
To, mun gode.
Yawwa Malam Fuad, magana irin wannan, ka auna magana irin wannan mai ƙarfi, amma a ce babu wani babban almajirin malam da ya fito ya faɗe ta, sai wani can a wata jiha wai a Bauchi shine ya fito yake faɗa cewa wai malam ya ba su sako wai ya rushe Ashabul Kahfi. In shi wawa ne da yake faɗan magana, ai mu da muke sauraron magana mu ba wawaye ba ne.
Na okay, yanzu ka na fahimci magana.
Saboda haka ma yawwa, saboda haka malam ba Ashabul Kahfi ya rushe ba, wannan shugabancin da suke yi wa mutane shirme shi ya rushe.
To, mun gode maka daga kuma contribution ka. Wai ba siyasa yake yi ba, wai shi kuma nashi take kenan. Wai nashi take kenan. Mun kuma ga kuma direct number da ake kiran kai sai direct. In baka da WhatsApp kana son ka kira shirin nan direct, gashi nan yana nan kan page na Cable FM, za ku gan shi wurin nan. Yana kuma kan website na Cable FM. In ka kira ka fada sunanka ka yi magana. Mun kusa kulle phone lines nan kenan, mun kusa mu kulle phone lines. Muka kulle kuma shi kenan, ba wani kiran da zai zo daga baya da za mu ɗauka. Shi yasa in kana da wani magana ne, to ka kira magananka, muryanka, ra'ayinka ya shiga cikin tarihi, domin da an gama ya zama tarihi kenan, ya zama tarihi abinda ka faɗi na ra'ayinka ya shi nan. Shi yasa in kana magana kan Kibla FM, ka faɗi magana da gaskiya, ka kai wani kame-kame, domin tarihi ya nuna kamar kai namiji ne, kai adili ne. Ka gani, kai adili ne, ba ka so wani wato wani games domin ka ɓoye gaskiya. Wanda in an tuwan doki kiranka To ka yi haƙuri ka bari wa'anda ba doki kiransu ba su kuma su samu su kira ya so a ji maganansu. Ga wani ya kira kan direct line. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, ya suna?
Barka da dare.
Barka ka dai.
Yawwa, kai tsaye kana tare da Yahuza Ahmad Jamba, Ƙara Local Government, Kano State, ɗan tafiyar Ashabul Kahfi.
Na, muna ji.
Yawwa, hakika ne.
Oh, ya get knocked off, ya get knocked off. Ga wani kira kuma daban nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na Lafiya kalau, ya suna, daga nake kira?
lafiya. Sunana Abdullahi, ina kira daga nan Riyadh ta Saudiya.
Saudiya, to ana sauraron ka on Cable FM. Yi magana.
Masha Allah, muna godiya da al'amura da kuke gudanarwa fi sabilillahi tsakaninku da Allah.
Mun gode.
Allah ya saka muku da mafificin sakayya.
Amin. Amin.
Ma da Allah ina so in yi kira ga 'yan uwa 'yan Ashabul Kahfi, mu wannan tafiya da ake yin ta ana yin ta ne don haskaka addini, ba a ce sai ku ce ba. Duk masu yaɗa wani farfaganda, Allah ya kawo mana kai ka tsarkake wannan tafiya. Duk wanda ba gaskiya ne a ransa ba, da Allah ya daina ɓata wa mutane lokaci. Yawa, yanzu tafiya ce ake yi ta Allah, billahi billahi ilallahi. Duk wanda yake ganin ba zai iya ba ya koma gefen shiru. Allah ya bamu mujaddadi. Duk wannan abubuwa da suke faruwa makaranta ce, annabawa ma Allah ya jarrabe su. Kulle malam ba wani abu ba ne ba. Mu haɗa kanmu mu ci gaba da kira. Yanzu kaga malamin mu shine ya maye mana irin gurbin da muka rasa na Amirul Wa'izina da irin su Abdulbasi, su kaɗai muke jin muryarsu, sai su Ali Alƙadiri, duk sauran sun yi shiru. Amma duk wasu abubuwa da su biyo a ta wani cece kuce ba shine ba.
Mun gode maka dan wa daga Saudiya, Allah saka da alkhairi. Za mu duk wani kira daban kuma nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Fuad radiyallahu ta'ala anka.
Amin amin. Dan waya, sunanka, daga nake kira?
Sharu Musa Nafshil Kamin daga Jazair.
Algeria, welcome to Cable FM. Duniya kuma ana sauraron ka. Go ahead.
Gaskiya wannan shiri da aka yi gaskiya ya faranta mana rai sosai, kuma a wannan shirin muke ganin haɗin kai ya samu a Kafi gaba ɗaya. Kuma wannan bayani da aka ce malam yayi, to gaskiya yare ne malam yayi, sai dai kuma wanda ba su gane ba, ko kuma ce wanda ba mu gane ba, mun jijjiga sosai da farko. Amma daga baya 'yan uwa masu ido da kwalli sun mana fashin baki, kuma mun fahimci al'amuran. Kuma har nake tunanin wani karatu da kai ne ramai da su wane ne da kai. To gaskiya wannan bayanin da malam yayi yana fashin baki ne game da wannan karatun ne ramai da kai.
Haka nan ne.
Kuma muna gode ma wa Allah da wannan lokaci da muka zo. Lalle lalle insha Allah subhanahu wataala duk wani wanda yake son yayi aiki dan Allah to yanzu ba zai ɗauko ɓangare ba. Ni kuma zan iya ce alhamdulillah lazi bi ni'ima. Kuma abin da nake so in yi bayani a gurguje, gaskiya Allah ne yake nuna mana hasken Amirul Wa'izina a hili. Duba da mutane ake wayyo wayyo, abin da yake ɗauke a ƙwaƙwalwan malam ba fa babu irin wannan rigima ba ne a cikin kaficin da lokacin malam yana waje. A'a akwai, shi yake ɗauke da abin shi. Yanzu kuma aka kakkasa wa kowa, duk wanda muke cikin Afirka gaba ɗaya, amma mun gagara ɗauka. Daga yakutar juna sai yi wa mutum sharri, sai ƙage, sai wa'ansu abubuwa na zato. Wai yanzu ya kai ya kawo Kafi, zato za ka yi wa mutum kawai sai ka huto hili ka ce wai kawai wane ya yi kaza, kai kuma zato ne kai. Wanda manzon Allah yake cewa wato zunubi ce ko da ta zama gaskiya. Allah dai ya yahe mana wannan abin. Gaskiya na ji daɗin sa, kuma wannan sako da ya fito lalle lalle alhamdulillah. A gurguje abin da zan faɗa kenan. Allah ya ƙara wa jama'a daraja da karama kuma da haƙuri da jurewa. Maulana Amir Luwa izinin Allah ya huddo mana da shi nan kusa, kuma Allah ya ƙara ɗinke mana bakin wannan jama'a gaba ɗaya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi.
Masha Allah. Mun gode maka dan uwa.
Abin da zan faɗa kenan, na bar ku lafiya.
Mun gode, mun gode.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar. Ina ce mun doki kira kusan biyar, sannan possibly kuma kada bonus call. Salam, ya suna, daga nake kira?
Yawwa, Yahuza Ahmad Jambawa, Ƙara Local Government daga Kano State ne ya dawo.
To, karkare magananka.
Yawwa, abin da ya sa gaskiya ni kaina da na ji saƙon abin bai yi min daɗi ba, amma yanzu da kai bayani dalla-dalla na fahimci me hakan yake nufi. To da Allah dan Annabi, Malam Fuad, muna so a yi kira da waɗannan mutane da aka wannan tafiya Ashabul Kahfi ba ta kowa ba ce, ta Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Kuma malam bai gina tafiyar nan domin wani abu ba ne, ya gina ta ne saboda kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dan Allah dan Annabi kowa hankalinsa ya dawo jikinsa, mu fuskanci abin da yake damun mu a wannan tafiya, saboda kullum ran mu yana ƙuna idan muka waye gari muka ga har yanzu halin da ake ciki ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. So saboda haka dan Allah mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, kowa akwai gudunmawar da zai iya bayarwa. Dan Allah dan Annabi duk wata magana da wani rikici a daina, a dawo a dubi Allah a wannan lamari.
Na, mun gode, mun gode maka. Sauran four more to go. Sannan mu decide on bonus calls nan. Mu yi shi one minute, kar ya fi minti 1, domin mu doki wasu kiran kuma mu ba sauran mutane dama. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. To, me shi bai shirya ba, ya kira gaya. Wanda ya kiran ya kira gaya, ya kira gaya. Sai sa mun dibiya wannan, mu ɗauko wani kira kuma kan direct line. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam, Abdullahi ne daga Riyadh ya sake dawo.
Na Saudiya, go ahead, karkare magananka.
Wai ba na jin maganan sosai. To na sake.
Ta ɓangaren ka ne, mu dai muna jin ka, ka yi magana.
Ok, so dama ina so in ƙara kira ga al'umma, wannan hanya mu riƙe ta da gaskiya. Wannan jawabi da maulanmu ya yi ba wai yana nufin rusa Kahfi ba ne, a'a, shugabancin wannan masu rikita-rikita ana wai sun bar jaki sun dawo suna dukan taiki. A bar maganar shugabanci, a ci gaba da addu'a Allah ya fito mana da malam. In Allah ya fito da malam, duk wayannan abubuwa zai ɗauke su, kamar yadda wani ɗan uwa ya jawabi. Duk wannan rikicin dama akwai shi, amma da ke mu'ujizarsa shi yana nan, duk ya ɗauke duk wasu abubuwa ma ba a jin su. Amma yanzu da ke baya nan ya sa muka kasa a sasanta junanmu. Amma da Allah a bar wannan cece kuce, ci gaba da addu'a. Ina kira da shi malamin kuma da Allah ci gaba da da'awa yadda ake yin nan, jama'a suna karɓa kuma suna jin daɗi. Shi kuma abubuwan da kai kake yi, Mr. Fuad, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Yadda kake kira gaskiya haka Allah ya umarta. Allah ya ce taqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin, kasance da mutane masu gaskiya. Sai kuma mun tabbatar mai gaskiya ne kai, baka goyon bayan ƙarya ko a ina take. Haka muna roƙon Allah, Allah ya taimake ka, Allah ya saka maka da alkhairi. Sunana Abdullahi, ina kira daga nan Riyadh ta Saudi Arabia. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Malam Abdullahi daga Riyadh, Saudi Arabia. Mun gode da contribution. Mun gode da wannan contribution na. Bayan Allah, kuna jin wato mutanen al'umma manzan Allah suna ba da nasu ra'ayi. Ana magana. Abin da na ji daɗi ne shine ban ji wani cin mutunci ba. Kaman karara a yi wani zage, a zage wani. To kun gama kowa ba da ra'ayin shi nice and clean. Wannan ya dace, yana da kyau haka nan kuma. Ya dace. Bawan Allah nan Sheikh Dr. Abdul Jabbar da case in da ke court, abin da aka accusing shi da shi, ana cikin case in ba kare ba. To muna rokan Allah kare lafiya, kuma shi ne victim, abin da aka ce ya yi ba hujja, shekara ɗaya da sama ba samu an kawo hujjan da ake buƙata ba. An yi, an yi, an yi, an yi daga kotu. Kowane sati sai an sake kuma abin da ake tuhuman shi da shi daga kotu. A sake, yau a ce nan, har kun ji abin da ya faru, wato the previous time da ya ji daga court, ba na jiya ba, na the week before wannan. An ji abin da ya faru. Ana mishi tambaya, shekarunka nawa ne da mahaifinka ya bar duniya? Wurin wa kai karatu?
Mun ji ana kiranka Dr. Abdul Jabbar. Waye baka wannan doctor nan? Ina ka samo shi? Wa'in duka ba shi ba ne. Ba abin da ya kama hankulan al'umma kenan ba. An ce wai batun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kun ga wannan abubuwan da ake yi wanda bai dace ba, bai kamata ba. To ire-ire wannan abubuwan nan yana cikin abin da ke nuna maka ƙarara kaman tankwa ne da kasa aka so a zuba ma mutane cikin idanunsu, amma abin shi bai tasiri ba. Duniya an gani, bayan Allah independent minded people sun gani. Akwai waɗanda yake farkon wannan maganan ga da su ciki ake yada wannan sharri nan, da su ciki ake yi domin wani sabanin bangaranci da wani gaddama tsakanin maluma. Amma da suka zo suka gan kaman ga inda aka bi da abin nan ba haka ne maganin yake ba, sun dawo daga rakiya, sun bari, domin sun san kaman shanin siyasa cikin bangaranci, wai na kana support malamin ga wani kuma na support malamin ga wani, sun gan kaman dukkan nan ba aiko ka ka zo ka support wani malami ba fa. Ubangiji bai ce ka zo ka support wani malami ba, wai ka support gaskiya, domin shi Ubangijin sidin da zai kasance kenan cikin kowane sha'ani. Wai ka sai inda gaskiya yake, inda ka ga gaskiya ka saya wurin nan, wurin yake. Can kuma inda baka gan gaskiya ba ka ce ka saya wurin nan, ka zama roommate kada wato shedan, ka zama roommate. Shine abin da ke ciki. Gaskiya kuma farin gaskiya yana da daci, ce kana da ƙarfi sosai da za ka faɗi gaskiyan nan. In ka faɗi shi kuma, ta kuma wanda bai yi ra'ayi da kai ba yana da dama ya ce bai yi ra'ayi da kai ba, yana da dama. Amma ka yi adalci, ya adalci, ya kawo dalilai, kwakwaran dalilai. Abin da ya sa Cable FM yake ma wasu wuya kenan fa, domin nan ba ka iya ka yi magana ba da hujja ko dalilai ba, ba ka iyawa, ba ka iyawa, ce da kana da dalili da hujja. Amma ba ka da shi, in dai za ka yi fama kana son ka corrupt kwakwalwan Fuad Umar, kada shi ku yi ma wani batanci ko wani zamba ko ku fitine wani, ku shirya ma wani kage kasafi sharri, kagan baka iyawa bai yi. Sai ka zo da wani hujjan nan ka zo da shi. Sai sa akwai wani lokaci wasu na su turo wani magana, wai za su fahimtar da ni wani abu, su kawo wani dabara dabara, sai in ce musu hey, mu ga muke Qibla FM, in aka buɗe waya ku zo ku faɗi wannan maganan nan, duniya al'umma manzo Allah su ji su shaida abin da ni kuma zan faɗi muku, su ji su shaida, su auna maganan kunnan da abin da ni ma zan faɗi, su su zama alkalai, Ubangiji ya zama alkali. Sai ka gan furup sun gudu, sun gudu. To ni kuma ba yin wani irin wannan abubuwa da ni a ɓoye, a ji shi a ɓoye, a shirya wannan makirci a zuwa yi, ba yin shi. Shi yasa nike da irin wannan approaching nan. Ai ka san wallahi Brother Fuad, ina son kai dai in fahimtar da kai ne, ka san ka gane, to kai ka yi magana ka yi kasance mashi hey, magana na ba maganan Brother Fuad kawai ba ne, batun musulunci muna da 1.7 billion ko 1.8 billion musulmai duniya. Sai ka ce mu zo mu yi wani magana da ya ga musulunci, amma mu ɓoye shi kasa. Corrupt people sun corrupt. Ana da mutane 1.78 billion ko 1.9 inda ba su yi kariya ba. Sai ka ce ni da kai mu zo mu yi amma mu ɓoye. Al'umman nan fa ya za da su? Ce ba ɓoye komai, fito da shi. In ka kasance za ka faɗi gaskiya, kana siye kan gaskiya, ba ɓoye komai, fito da shi. Ka fito da shi a zuwa ji a yi. Kai, shi wannan mutumin nan ba Yahudi ne, ba Yahudi. Ka gani ya ce mai a ka fito da abu kuma gaskiya ko ba boyewa yi. Ana fitowa da shi ne, ana fitowa da shi ne, kowa ya ji. Adilai masu neman gaskiya duka su ji, su ji kowane ɓangare su auna. Amma sai ka ce a'a, wani ɓangare kare a ji su, wani ɓangare a hana su, wani ɓangare kare a bar su yi magana. Kai dai ka faɗi kawai. Impossible. Bai yi, bai yi. Za mu doki kira ta ƙarshe. Ina ce da muka ce huɗu ko biyarin na, mu doki one last call. Muka doki wannan mun sallama. Abin da yake akwai duka an faɗi yana nan, ka sake ji tun farko har ƙarshe, ka yi kanka adalci, kaka cire wani guntu wani ɓangare da niyan za ka je ka yaudare wasu da shi. Ka saurara, in za ka je ka faɗi abin da aka faɗi, ka nanata gaskiya. Kar ka je ka yi wannan corruption yayyanke magaganu a sassake mishi ma'ana abin da wato ya kai ai wannan bawan Allah kuma ya ba da wannan statement na yau. Kar kuma kar ka je ka yi wannan abin nan, ka yi gaskiya, ka yi adalci kawai. Salam, ya suna, daga nake kira? To, da wannan kira ta ƙarshe nan kenan mun doke shi, bai sa'a ba, networking shi ya drop, ya drop. Unfortunate, ya drop. Magana da na yi nake fadiwa, nake cewa akwai wasu practices na nan, in ka gan shi ka faɗi abin kawai, kar ka yi wani kame-kame. In ka ga abu gashi nan abin bai kamata ba, ka faɗi. Ni yanda nake kenan, na faɗi shi yanda abin yake, na faɗi shi yanda yake. Ba need in yi kame-kame in tare gaskiyan nan domin me za ka bani abinci ne ko ruwa ne ko me za ka yi. Za mu faɗi gaskiya domin shi Allah ke so. Muka gaya muku, ni na yi bayani, na ce na gan akwai Ashabul Kahf, akwai Ashabul Cash da Ashabul Naira. Corrupt element nan su suke cash da naira nan. Bai da kyau ci da wato zufan bayan Allah da suke so a yi adalci, suke so suke da tausayi, amma samu wasu kidaye mutane su tattara abin suna cin manyan nama da sauransu, bai kamata ba. Kamar da na muku bayani, sati biyu bai kai ba da haka wasu suka zo suka ce Brother Fuad suna da wani shawara, ai ga wato iyalin Sheikh Abdul Jabbar, gaskiya ya yi kyau a ce an tattara wani abu a taimaka musu, a ba su na alkhairi. Ba su suka roka yi ba fa, wanga bayan Allah masu tausayi su ne abin ya shigo kansu suke fa kaman ya yi very good thing to do. Ce wonderful, abu mai kyau ne na alkhairi, ya dace. Sai na ce in za yi, ni wa abin da nake da shi na saka ciki. Wani sari da shi, Robert Fuad, kai ka zo da sari na kuma ka gwada muna account da za a saka taimakon cikin a kai musu. Na ce babban aiki.
Ni ban taba yi ba. In karɓi kuɗi hannun al'umma, ban taba yi ba. Ban da wato, I don't like it. Amma kuma ina son kuma a yi. To ya za yi? Wasu suka ce wai kai ne wanda yake mun trust, a je account ka ce a yi kaza kaza. Wannan mutanen da suka ce sun trusting na su ne dalilin abin da ya sa mutum kake shiru baka gaggawan yin wani abu kenan. Domin mutane ne mutanen kirki, zuciyarsu na da kyau, suna da tausayi, suna son su yi alhairi. Bai kamata ko 1 cent ko naira ɗaya ko sidi ɗaya ko dala ɗaya suka saka cikin wani abu a je a samu wani kato ya doke na cin manyan nama da shi ba. Bai kamata ba. Sai ya kamata a ka san an yayi musu adalci, abin da zuciyarsu ke kwadai ya ga an yi na a yi shi haka nan. In ba haka ba, ka kai gaggawan sai ka push wani narmai in front of wani abubuwan nan su je su yi wannan abin da ake gudun nan. Bai kai wani lokaci ba aka fara jefo account numbers daban-daban daban-daban daban-daban. Wasu da ka nuna alama ka ce Brother Fuad kana jira inda za a yi wannan taimako, ina za a sa, boom, sai wani ya kira ka private ya ce maka, hey, ya tura maka account, saka kuɗi wurin nan. Kai neramanci na kenan. Kana kuma nan da kuma ka nuna kaman kana kaza, sai wani ya turo maka wani account kuma private account number daban, saka kuɗi wurin nan. An ka nuna ma kaman ka yi wannan ya ha wannan kuma kila ya yi shi da yawa, shi a turo maka account number kaman shida. People, mutane, a yi komi da tsari da kuma ka tread cautiously in kana kaka take advantage mutanen kirki da zuciyansu yana kwaɗai su gan an yi adalci cikin wannan lamarin ga an yi abin da Ubangiji yake so a yi. Kaka take advantage in suka wannan tausayin ne ya sa suka tura ko da $1 ko wani 1 naira cikin wani abu, ka je kana ci kuna wannan abin da shi bai dace ba, is wrong. Kaka kuma doke wannan mutanen nan asa wato wani passengers ne da zaka sa cikin mota su je suna maka fada na shugabanci. Kaka yi wannan abin na wannan mutanen ba fadan ka suka zo su yi na shugabanci ba, sun zo ne su support a yi adalci saboda Allah da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai batun su tanye wani ya zama shugaba ba. Final caller nan, salam, ya suna, daga nake kira? Ba wannan kira shikenan mun kulle line. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, kada kira ta ƙarshe, ya sunan ka, daga nake kira?
To Sheikh Mawa, Sheikh Fuad, sunana Muhammad Muktar daga jihar Kano, Najeriya.
Dan wa murna muke jin muryanka, yi muna magana, muna ji.
To ina maka fatan alkhairi. Lallai Sheikh Fuad, wannan shiri naka yayi ma'ana sosai, alhamdulillah, Allah ya saka maka da alkhairi, ka wayar da kawunan mutane da yawa.
Masha Allah.
Daga ciki har ni kaina ya waye da wannan shiri da kai, saboda a lokacin da na tsinci wannan sanarwa a WhatsApp group, lallai hankali na ya tashi, har na yi ƙoƙarin kiran muryar wanda na ji na sanarwar, to bai samu ya ɗaga waya ba. Sai na yi mai magana ta WhatsApp. Sai na gaya mai cewa lallai hankali na ya tashi da wannan, amma wannan maganar ramzi ne, misali abu ne wanda inda ake nufi daban, amma ta inda za a kullo maka daban aka yi, ko kuwa abin da aka faɗa ɗin haka ake nufi. Sai ya gaya mun cewar a'a, ai akwai ɗaya magana, a saurare ta tukuna. Ce to shi kenan. Amma duk da haka an saki wannan ɗin hankali a tashe ke. To amma alhamdulillahi da na zo na ji shirin a Kibla FM, sai hankali na ya kwanta, sai na gane to fa malam hikima ce ta sa yi wannan abu. Wannan masu wanda suka zo Ashabul Kahfi dan shugabanci, saboda su malam yi wannan abu, ba tafiya aka ruguza ba, a'a, wannan masu rikici na shugabancin su aka dakatar da su, aka ruguza su. Wanda duk ya zo Ashabul Kahfi dan Allah yana nan, ba a ruguza shi ba. To alhamdulillah na ji daɗi, Bayan wannan akwai jan hankali ɗaya da zan yi. Akwai wani bawan Allah, Mr. Fuad, da ya shigo ne magana akan shi. Ya yi magana akan bawan Allah da ya zo ya isar da wannan saƙon, wanda har ya ɗan yi fushi a cikin maganar da yake yi. Yau to wannan maganar da yake yi, da Allah idan ana neman gyara ba a fushi, ba a wane ɗan kaza, yauwa a hankali zai bi. A'a, da nasiha yau ya isar da wannan saƙon. To malam ka ce daga bakin malam ya riko da kaza, ya yi kaza ko.
Na'am. Oh no. Za mu kulle phone lines karkare, muna jinka.
Tare da Hello. Ka ce da tare da Maulana Nafsu Zakiya aka je, kuma gashi Nafsu Zakiya ba mu ji a wajensa ba. To da ya kamata ya mishi nasiha cewar ba haka ya kamata ya isar da saƙon ba. Idan akwai sauran wani abu ya kamata ya haɗa shi saƙon ya taho tare. To kaga sai mutum ya fahimce shi ba.
Na'am. Networking shi bai da kyau.
Wanda duk zaka gaya wa gaskiya, to ba za ka yi mishi faɗa ba. Cikin hikima za ka yi masa sai ya fahimce ka. Wannan dai shi ne saƙona. Idan wannan bawan Allah ya ji, to sai ya kula da Allah ya gane duk burin mu gaba ɗaya haɗin kai ne.
Na'am. Na'am. Oh no.
Ya katsa hanzarinsu su dakata, su ajiye wannan zancen shugabancin, su zo a haɗa kai dan Allah, su rungumi kowa, a rungumi aikin Allah, a sa Annabi Muhammadu a gaba. Sheikh Fuad, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Wannan ƙoƙari da kake yi da duk mutanen da suke bada wannan gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai kira na na ƙarshe, Sheikh Fuad, wanda yake ga malam ya kawo, ina ji ƙarshen tababan ma gaba ɗaya akan dai wannan zancen akawun da aka fara, zancen wannan haɗa kuɗi da aka fara a WhatsApp group na Kibla FM. To mu dai irin mu muna nan muna jira mu ji yanda za a bullo wa abin, insha Allah rabbi. Muna da kyakkyawan zuciya, kyakkyawan tunanin yanda za a yi a bunƙasa wannan al'amari in Allah ya yarda, Allah ya taimaka.
Mun gode maka dan wa, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah, amin ya rabbi.
The contribution beautiful. Dan mu da yake daga Kano State, Nigeria, shine final calling nan. Ina ce magana yayi balance kuma gaskiyan ya fito ƙarara, ya fito kuma haka nake so. Kaga don adili, ka san kaman abubuwan da yake na corruption bai da kyau, yana frustrate mutum, yana barin mutum, mutumin kirki fawo shi wannan abin zai kawo shi, ya kawo shi inda yake zai ce kaman no, ya reject inda saboda corruption ne ko wani corrupt way, duka abin ma an shatin shi down inda saboda corruption ne. Domin bai yiwa a ce kana da good intention, kana da institution da yake with wato good intention aka yi, kuma Ubangiji Allah da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kaunansu, sai ka zo aka waye gari wasu da ya kamata su yi aikin tare da kai, she zamana ya zama wani headache, yana kawo ƙananan maganganu. Yau an ce kaza, jibi an ce kaza, gata an ce kaza. Dole mutum ranka ya bata kaka inda za ka ce kaman enough is enough, lada ya isa, ba dokan sunanka da sunan makarantanka ana survive kan wannan confusion na gyara ce saboda Allah da manzan Allah ne, shine intention ka, shine niyyanka. Shi ta maganar da Sheikh Abdul Jabbar yayi ya fito clear. Duk wanda yake ba saboda Allah bane da manzan Allah ne, saboda shugabancinka ko wani abin da zaka ci na kudaden da zaka karbi ko wani abu haka nan, ka ji tsoron Allah. Ka san kama akwai mutane millions da ba wannan abin ya dame su ba. Ubangiji Allah da manzan Allah, wanda sunan shi manzan Allah ka sa sakiyar wannan na ce ka ce aka ce Sheikh Abdul Jabbar ya zage shi, shi ya damu al'umman manzan Allah nan. Ba wanda ke da ƙarfi da lokaci ya zo ya ara muku ƙarfin shi ko karfinta domin a yi yaki Na bangaranci ko fadan bangaranci ba. No need. Muna son peace ya prevail. Kuma in aka disagree kuma, a yi shi na nice and peaceful way, kind way. Kara yi shi da wani anya mai zafi-zafi. A yi komi agree to disagree. Opinion ne. In mutum ya ba da ra'ayin shi, kana gan kama ko wasu maganganu cikin da yake ba haka nan ba ne, je kama mai shi fact check, ka fact check mai shi, ka tankaje mai a maganar mai shi, ka nuna inda mai shi ya faɗi gaskiyan nan, ka kawo inda ya faɗi da ba gaskiyan maka aje. Kuma ka kare kuma kaka masa ma kowa ka ce wai dole su yi rayu da kai fahimtan kan nan. Ka bar al'umma manzan Allah masu sauraro su su zama alkalai. Shine simple. Wasu mutane ba su son shi haka nan, suna son suna da fahimta, su masa maka su ce ka irin fahimtar su. In ba ka irin fahimtar su ban ka kawo naka, su yi maka kage da shari. Haka suke. Ana maganan wato ilimi, maganan fahimta, shi ka kan sha kawo wani maganan da yake ba shi nan ciki. To ire wannan mutanen nan ba mu da lokacin dialogue da su. Muna son dialogue da waɗanda yake suna da common sense, wanda yake suna tolerate opinions mutane duk lokacin da ana have a discussion. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Until the next presentation, and I hope dukan ku have a good night. Na ce muku salam from Cable FM.